Ƙasar Isra'ila ta kai hari a Tehran a ƙasar Iran, Tehran, Tabriz, Isfahan and Karaj. Waɗansu wurare ne a ƙasar Iran. Bayan Donald Trump ya umarci Benjamin Netanyahu, sun yi waya a kan cewa kar ya kuskura ya kai hari ramako ƙasar Iran. Kafin in ci gaba, ina so in muku bayani yanda ƙasar Isra'ila suke operating ɗin yaƙi. Akwai abin da ake nufi da SACAMS war strategy, dabarun yaƙi. Duk lokacin da ƙasar Isra'ila ko Amerika za su kai hari, to a wannan lokacin za su ce, za ka ga Donald Trump ya ce a'a, ya umarci Benjamin Netanyahu cewa kar ya kai hari, kuma zai kai hari. Sai mutane suna mamaki. To daga yau ku ɗauka cewa idan sun ce ba za su kai hari ba, to suna shirin kai mummunan hari ne. Waton ba suna so ku sake jiki da su, lokacin da kuka sake jiki da su kuma lokacin suke shiri wurin kai muku mummunan hari. Amma thank God ƙasan Iran ta fahimci wannan dabaran. Lokacin da ƙasan Iran a jiya da ta kai hari ƙasan Isra'ila, abin da Benjamin Netanyahu ya ce, ya ce kar Iran ta kai wani hari kuma yana roƙonta. Sannan kuma ya ce zai umarci Benjamin Netanyahu, Prime Minister ƙasar Isra'ila, akan cewa kar ya kai ramako. Bayan sun kai sun yi waya early hours of on Monday, sai ga hari, suka kai hari a Tehran, Tabriz, Isfahan da Karaj, har a barikin sojojin ƙasan Iran suka kai hari. A take ƙasan Iran ita ma ta cilla ta kai hari a West Bank. Akwai wani barikin soja a West Bank ta kai hari. Sannan kuma sai aka ji wani siren kuma yana tahowa. Wannan siren ɗin daga ƙasan Yemen ne. Yemen ma ta shiga wannan faɗan. Gidan jaridan Al-Mayadeen ta ce ta ji ƙaran wayansu abin ƙara a sararin samaniyan ƙasan Iraq. Wato officially Iraq ita ma ta shiga wannan faɗan saboda akwai missile da ta kaɗo. An ce akwai tana amfani da air defense system. Idan missile idan suna kaɗo missile ɗin duk da zai wuce sararin samaniyan su. So ƙasan Iran, Iraq ita ma tana tare da ƙasan Iran. Kun ga Hezbollah ta shiga faɗan nan, Yemen Houthis sun shiga faɗan nan, Iraq su ma sun shiga faɗan nan. So alhamdulillah, dama abin da muke so kenan. So abin da nake so ku fahimta shine Lieutenant General Eyal Zamir na ƙasan Isra'ila ya ce kafin su kai harin nan za su tsaya su ji daga Donald Trump. Kuma bayan sun ji daga Donald Trump za su yi abin da ya dace, wato za su yanke hukunci. Kun ga sun yanke hukunci, yanzu sun kai hari ƙasan Iran. Wato abin da nake so mu ringa fahimta idan mun ga labari a social media cewa za ka ji Donald Trump. Donald Trump mutum ne wanda yake magana in sarcasm, yawanci abin da ya faɗi ba shi ne yake nufi ba. Yawancin maganansa a media za ku ga yana ta maganan kamar suna faɗa da Bibi, that is shugaban Prime Minister ƙasar Isra'ila. Ba faɗa suke yi ba, dariya suke mutane. Abin da suke faɗi a media daban, abin da suke waya kuma a zahiri daban suke yi. Shi yasa na gaya muku wannan escalation da suke yi a ƙasar Lebanon, suke ta kai hari a kudancin Lebanon, har ma ya kai hari a Beirut, inda ya ce ya gargaɗi Benjamin Netanyahu kar ya kai hari a Beirut, kuma ya kai hari a Beirut. To ina tabbatar muku cewa da yawun shi Benjamin Netanyahu, da yawun Donald Trump Benjamin Netanyahu ya kai wannan harin. Amma in ya fito social media, a media sai ya ƙaryata saboda kar su ce kashe ƙananan yara da ake yi ban da su a ciki. Amma tabbas ina gaya muku cewa wa'innan mutanen sun san me suke yi, bakinsu ɗaya, uwarsu ɗaya, kominsu ɗaya, suna yin abu tare. Kuma Iran ta fahimta. Shi yasa Iran kawai in ta tashi tana ɗaukan mataki. Daman Iran ta fito mai yawo, Central Command, spokesman na Central Command sojan ƙasan Iran, wato mai yaɗa labarinsu, ya yi bayani, ya ce daman sun faɗi. Ya ce wa'innan mutanen masu kashe jarirai mun musu warning, mun musu gargaɗin cewa ba su ɗaya ba su biyu muna musu gargaɗin cewa kar su yadda su kai hari ƙasar Lebanon ko kuma su ci gaba da kai hari ƙasar Lebanon, saboda yana ɗaya daga cikin Lebanon suna cikin ƙasan da muka ce ba za a kai hari ba, saboda in an tsagaita wuta, it's no go, an yi sulhu, to kar a kai hari ƙasar Lebanon. Mun riga da mun sa hannu, sun sa hannu, to kuma sai suka ci gaba. Muka gane cewa ba sa jin wani yare sai dai yaren wuta. Don haka muna gargaɗin su kar su ƙara kai hari ƙasar Lebanon. In sun ci gaba da kai hari, to mu ma za mu ci gaba da wannan faɗan. Ba gudu ba ja da baya.
Allah sa mu dace, Allah ya taimaki ƙasar Iran.